Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babbar jaruma da kuke gani kamar haka, inda wasu da yawa suke ta cewa ita ce ta jawo wa kanta. Wasu da yawa suke cewa ta kamu da cuta wacce cutar har yanzu ba a san asalinta ba. Sai dai wasu suna ta alaƙanta abin da wani ko in ce wasu manya-manyan jarumai. Inda jaruman ya haɗa da babban jarumi Adam A. Zango, wasu kuma suka ce har da babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa. Maganganun suna ta yawo inda wasu suke cewa Nura M. Inuwa ya yi mata dariya inda wasu suke cewa ai daman sai da ya ba ta shawara amma ta ƙi amfani da wannan shawara. Wasu kuma suka ce shi kansa jarumi Adam A. Zango ya yi mata dariyar mugunta inda ake cewa tabbas ya ba ta shawara amma ta ƙi amfani da wannan shawara. Sai dai kafin mu gaya muku ainihin asalin cutar, bari mu zagaya ɓangaren tallukanmu. Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu a san su a faɗin duniya a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina kuma sababbin mawaƙa da kuma tsofaffin mawaƙan da suke so za su yi rijista ko kuma za su shiga wata gasa ko ƙungiya ta mawaƙa da ake yi a faɗin duniya ko kuma mu ce a faɗin arewacin Najeriya. Sannan kuma ina waɗanda suke so su buɗe harkar YouTube channel, kamar sababbin mawaƙan da kuma sababbin masu comedy da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyi da masu program da dama, inda suke so su kansu a dinga sanin su a faɗin duniya kuma a san manufarsu. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke so a yi musu waƙar aure wato waƙar biki. Sannan kuma ina kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙar sarauta wato waƙoƙi na sarakuna kenan. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa wanda suke so a tallata musu hajarsu ko kuma a san inda suke kasuwanci ko kuma wani abu makamancin haka. Ina kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta masoya ko za a waƙe musu wani babba ko wata babba ko kuma waƙa ta soyayya. Ku sani cewa ku kanku ba mu ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. Sannan ina waɗanda suke so a tallata musu hajarsu, kamar waɗanda suke aikin hannu ko kuma kasuwanci ko kuma wata sana'a ko kuma wani dai abu makamancin haka, inda suke so a tallata musu hajarsu a san inda suke kuma a san manufarsu, a san abin da suke sayarwa ko kuma abin da suke yi. Su kansu ko kuma mu ce ku kanku za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Bayan nan kuma ga mai buƙatar ƙarin bayani zai iya ɗaukar lambar mu dai ya kira mu kai tsaye ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Wato Adam A. Zango da kuma babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa, bugu da ƙari da wannan babbar jaruma. Inda wasu da yawa suke ta aibata abin, wasu kuma da yawa suke ta maganganu akan hakan, inda wasu da yawa suka faɗi abin da ya dace, wasu da yawa suka faɗi abin da bai dace ba. A ko'ina dai kuma a kowane lokaci mugunta aba ce mara kyau kuma mugunta aba ce mara daɗi wanda duk wanda aka yi wa babu ta yadda za a iya ji daɗin wannan mugunta ko kuma ya so wannan mugunta da aka yi. Musamman ma inda aka ce dariya muguwar aba ce. Tabbas kamar yadda mutane suke faɗa, babu ta yadda za a yi babban jarumi Adam A. Zango ya yi wa wannan jaruma dariya akan wani abu ya same ta. Haka zalika babu ta yadda za a yi jarumi ko mu ce mawaƙi Nura M. Inuwa ya yi wa wani dariya ko kuma ya yi wa wata dariya dangane da wani abu na iftila'i da ya same ta ko kuma ya same shi. Kuma wasu.